Sa'adi Ibrahim shine babban magatakardar ofishin gwamnan jihar Maradi, ya ce gwamnati ta ɗauki matakin ne saboda damina a bara ta kada yawancin yankunan ƙasar.
Kyauta an ba da abinci ton 1000 wa talakawa da adda buƙata. Sannan kamar sai da abinci da rahusa, mai rahusa an sai da ton 3,620.
Tuni aka ware kwanaki 5 na sayar da wannan abinci ga al'umma. Murtala Fakashatu shine babban magajin garin Maradi.
Wannan phase mun samu ton 40 na haci da ton 20 na dawa kowace kwamin, don a taimaka ma masu ɗan ƙarhi ne. Tiyoyi ne aka ce a saida mutane banda buhuwa. Farashi ne na gwamnati na dala 80 tiya. Kun ga yanzu in mutum ya kasuwa, tiya ta kai 160.
To koya al'umma ta ji da wannan sai da abinci a dala 80 tiya? Malama Maryama da ta zo saya.
Gaskiya mu wanga sai da hatsi mun ji daɗin shi. Gwamnati ya tallafa mu. Abin da kake sai 140 ka same dala 80. Inda duk wanda ya sha an an buɗe abincin gwamnati, ai dole ya tau.
Sai dai Malam Adamu na garin Tsumulmula ya ce a karkara har yanzu akwai matsala ta nisan wurin sai da abincin.
Sai ka hau mashin ko mota ko abun nan ka je wajen neman shi. To kuma ita ma nan kuma ya kamata ɗauka ta matsa ga garuruwa kusa kusa, dai zai zama dai ko ƙasa sai mutum ya je ya samu.
Sakamakon ragin harajin kwastam da gwamnati ta yi wa 'yan kasuwa, malaman addini irin su Malam Hamisu Hassan ɗan taksi sun yi kira gare su da su tausaya matalakawa.
Wannan shine muke ƙara kira ga 'yan kasuwa, mu duka mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. A yi sauƙi, a yi sauƙi don talaka su shiga ibada cikin sauƙi, amma kowane mai sana'a in wannan wata ya zo sa'an nan yake matsa kaima.